Na ci gajiyar tsarin NELFUND karo na biyu kenan. Na farko ina aji uku an biya mini kuɗin makaranta, sannan kuma wannan upkeep ɗin da nake gaya maka ₦20,000 ne suke bayarwa. Yau da safe na tashi, na dawo daga masallaci, na kwanta, na tashi da safe na duba waya na, kawai sai ga alert ɗin NELFUND nan na ₦20,000.
Wasu ɗaliban Najeriya kenan yayin bayyana cin gajiyar NELFUND, wato tsarin da ke baiwa ɗaliban jami'o'in Najeriya lamunin karatu da aka fara shi aƙalla sama da shekara guda a faɗin ƙasar. Wadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ce ta ƙirƙiro da wannan hukuma don ƙara tallafawa harkokin ilimi a faɗin Najeriya baki ɗaya. Kafin zuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2021, jaridar Vanguard ta wallafa cewa kaso 18 ne cikin ɗari na ɗaliban jami'o'i a Najeriya suka fice daga makarantu sakamakon rashin biyan kuɗin makaranta. To sai dai tsarin NELFUND ta ba da gudumawa da dama wajen ba da lamuni ga ɗalibai da ya haura aƙalla sama da 500,000 a Najeriya. Wadda hakan ne ma ya sa harkokin ilimi ya ƙara inganta a faɗin Najeriya baki ɗaya.
Sunana Umar Muktar, ni ne nake lura da sashen kula da kawar da kasada da kuma tare haɗarurruka na cikin gida a hukumar ba da lamunin karatu na gaba da sakandare, wato Nigeria Education Loan Fund. Harkar ilimi na gaba da sakandare ta samu tasgado ƙwarai a baya, amma yanzu da kunnowar shi wannan tsari na ba da lamunin karatu ƙarƙashin hukumar NELFUND an samu ci gaba. Ci gaban da aka samu shine ana biya wa ɗalibai kuɗin makaranta idan sun nemi wannan lamuni, kuma za a biya musu wannan kuɗin makarantar ne baki ɗayansa. Sannan kuma bayan nan akwai kuɗin tara wanda yake ba su damar su yi ɗawainiya ta yau da gobe na abin da ya shafi zamantakewa a cikin makaranta da abubuwan da suka shafi ciyar da ilimin su gaba. Shi ma ana ba su wannan kuɗin taran idan sun nema. To don haka wannan ya sa suna iya mai da hankali su yi karatu a maimakon su dinga fafutukar ƙoƙarin yadda za a yi su biya kuɗi a baya inda a lokacin da babu.
Umar Muktar kenan, shugaban da ke kula da sashen kare kasada da kuma kare dukkanin wani hatsara da ke fuskantar wannan hukuma ta NELFUND. Ibrahim Sanusi guda ne cikin ɗaliban jami'ar Bayero University a jihar Kano, wadda shi ma dai ya samu damar shiga wannan tsari na NELFUND.
Well, ni kaina da nake ma magana yanzu ina ɗaya daga cikinsu. Because I can remember cewa for the previous year da na shiga level 4, lokacin NELFUND ta biya mana kuɗin makaranta, sannan kuma akwai wani upkeep da ake kiran shi wanda ake bayarwa, ma'ana pocket money, ₦20,000 duk wata, wannan suna bayarwa. So ni da kaina da nake ma magana ina daga cikin wayanda suka samu wannan. Sannan kuma akwai ɗalibai da dama, kamar misali ɗaliban Adamawa da ni nake wakiltar su, zan iya ce maka kusan muna da numbers of ɗalibai wajen akalla da kusan 70% wanda suke cikin wannan tsari na NELFUND.
Bilkisu Dauda Usman ɗaliba ce a BUK daga Mubi a jihar Adamawa, ita ma ta ci gajiyar wannan tsari na NELFUND a cewarta.
To, da farko dai gaskiya wannan tsari ta NELFUND ta taimaka wa ɗalibai sosai, musamman ma yanzu da aka ƙara kuɗin makaranta. Kuɗin makaranta ta ƙaru, kuma yanayi na rayuwa, economic situation. So wannan NELFUND ɗin ta taimaka wa ɗalibai sosai, saboda wasu yanzu da ba don NELFUND ɗin nan ba, da na sani da yawa daga cikin ɗalibai sun yi drop out daga makaranta, saboda ba kowa bane zai iya biyan kuɗin makaranta wanda ake biya yanzu. So gaskiya dai NELFUND ɗin nan ta taimaka wa ɗalibai da yawa sosai.
Wannan gagarumin aiki dai da hukumar NELFUND ta ɗauka an shafe aƙalla sama da shekara guda. Sajan Ibrahim Sahabo guda ne cikin dattawa da muka tattauna da shi, wada yanzu haka ya ce ‘yarsa guda na gab da kammala karatun jami'a ta hanyar samun wannan lamuni daga hukumar NELFUND.
A gaskiya, the first time da ‘yata ta zo ta gaya mini cewa an kawo musu fom su cika, ga abin da gwamnati ta ɗauka, gaskiya abin ya faranta min rai. A cikin pension nan nake cirewa nake biya kuɗin makaranta, ba da wani hanya samun kuɗi kuma sai cikin pension nan. Shi da shi muke ci, da shi muke sha, da shi muke sutura. Amma ran da ta zo ta gaya mini wannan abin, daga ran ɗin.
Gaskiya ni na ji daɗin abin.
Nashi jawabin, Alhaji Sanusi Umaru Damare ya yaba wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ƙirƙiro da wannan tsari da kuma wannan hukuma ta NELFUND.
A lallai na ji daɗi, domin zai taimaka ƙwarai da gaske. Zai taimaka mana mu
Iyaye.
Iyayen yara. Ka gane ko? Zai rage mana raɗaɗin karantar da yaranmu ƙwarai da gaske. Wallahi na ji daɗi, kuma ina yabawa gwamnatin tarayya akan wannan tsarin ɗin, tana da kyau ƙwarai da gaske. Duk wanda yake son karatu, ai hanya ta zo yanzu kam. Tun da dama kuɗin makarantar ne yake sa ka ba za ka iya yi ba, to gashi inda za a biya maka, a biya maka, me zai hana ka yi? Tana da tasiri ƙwarai da gaske.
Ƙirƙiro da hukumar NELFUND a Najeriya ba dai iya biyan kuɗin karatun ɗalibai kawai ba ne. Tsarin dai ya ƙara zaburar da 'yan Najeriya shiga makarantu, wadda a yanzu haka alƙaluma sun bayyana irin tururuwa da ɗalibai ke yi na shiga makarantu. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkola, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.